Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa. Idan ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan mai suna Ina Son Ta Haka, wallafar Fatima Usman. Mun tsaya ne a inda likita ya bayyana ma su Inna wasu maganganu dangane da rashin lafiyar 'yarta Hafsat. A wannan karan shine yasa ta gigice ta faɗi ta yanke jiki. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu don ci gaba da bibiyan wannan shirin namu. Cikin tsananin ruɗewa da gigicewa mama ta tashi ta isa inda Inna take kwance ba alamar rai tare da ita. Zama ta yi dirshan gabanta tare da fashewa da wani matsanancin kuka. Jikinta na tsananin kyarma, ta sa hannu ta tallafo ta jikinta ta shiga girgiza ta tana cewa, "Inna, dan Allah ki tashi, Allah kar ka sa mutuwa ta yi. Wayyo Allah, shi kenan Faisal ga kama yi wa rayuwarsu bayan Allah nan mugun illa, kuma muddin baka nemi yafiyarsu ba." Kasa ƙarasawa ta yi don wani kukan da ya ci mata. Kuka take wiwi har da shashsheka a zuciyarta, cike da tsantsar tausayinsu tare da matsanancin takaicin ɗanta wanda shine silar halin da suke ciki. Malam kuwa mutuwar zaune ya yi tun lokacin da Dr. Khalid ya faɗa musu cewa 'yarsu na ɗauke da juna biyu na wata ɗaya. Sam kasa motsi ya yi, kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin matsanancin tashin hankali, zuciyarsa cike take da tsantsar damuwa. Rintsa idanunsa ya yi waɗanda suka canja colour suka yi jajir da su. Wani nannauyan ajiyar zuciya ya sauke, ƙwalla na ciccikowa daga idanunsa ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khaira minha." Cikin wannan halin Dr. Khalid, wanda tun faɗuwar Inna sumammiya, ya fice daga ofis ɗin da sauri, hawayen tausayi na zuba daga idanunsa, yana ƙwallawa Nusaiba kira. Ya shigo tare da ita da wata nurse ɗin daban ya same su. Karɓanta suka yi daga hannun mama wacce ke kukan wiwi, suka ɗora ta kan gadon ɗaukan mara lafiya da suka shigo da shi tare da taimakon Dr. Khalid. Da sauri suka fita da ita don ba ta taimakon gaggawa tare da Dr. Khalid. Cikin hanzari daga mama har malam suka tashi suka bi bayansa. Cikin tsananin tashin hankali mama sai kuka take kamar za ta shiɗe, shi kuwa malam hawaye matsanancin tausayin iyalinsa ne ke ta sharara daga idanunsa ba ƙaƙƙautawa, ji yake zuciyarsa na wani irin harbawa. Cikin sauri-sauri, gudu-gudu suke tafiya har suka isa ɗakin da suka shigar da ita don ba ta taimakon gaggawa. Malam da mama tsayawa suka yi bakin ƙofar, har kawo lokacin mama bata tsagaita da kukan da take ba. Shi kuwa malam ba ƙaramin dauriya tsayar da hawayen da suke zubo masa yayi ba don ya rarrashi mama, wanda da ƙyar ya samu ya tsagaita kukan da take yi. Ba ƙaramin tashin hankalinsu ya ƙara yi ba ganin sun shafe wajen awa ɗaya ba su fito ba. Malam sai kallon agogo ke yi da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa yake. Dukkansu sun yi jugum-jugum, kana ganin su zaka san suna cikin matsanancin tashin hankali kuma zuciyarsu cike da tsantsar damuwa. Rige-rigen tambayar Dr. Khalid suka yi lokacin da suka ga ya fito daga ɗakin, har haɗa baki suke wajen tambayarsa ko ta farfaɗo. Kwantar musu da hankali yayi tare da ce musu alhamdulillah, tare da taimakon Allah sun samu damar daidaita numfashinta, yanzu haka ma tana bacci. Dogon numfashi ya ja ya ce, "Sannan ina mai neman afuwan ku don kuskuren da na yi na faɗa muku kai tsaye ba tare da la'akarin abin da hakan zai haifar ba." Ya faɗi haka cike da damuwa. "Kar ka damu kanka, duk abin da ya faru Allah ne ya ƙaddara faruwar haka. Godiya nake sosai," ya faɗi haka tare da risinawa cike da girmamawa. "Haba dai, ai mu ne da godiya da ka ajiye uzurin gabanka don mu." Malam ya yi saurin faɗa masa haka. "Yanzu za mu iya shiga wajensu?" Mama ta tambaye shi haka, muryarta da a disashe kana ta ji zaka san ta sha kuka har ta ƙoshi. "A'a, ku bari bayan sallar azahar don zuwa lokacin duk sun tashi daga baccin da suke," Dr. Khalid ya bata ansa da faɗin haka. "Ka gama har an fara kiran sallah azahar ɗin, bari mu je mu yi sallah mu dawo. Na san kafin mu dawo sun farka." Yana faɗin haka dukkansu suka fita don gabatar da sallar azahar ɗin. Zuciyar kowannensu cike take da tsantsar damuwa. A masallacin asibitin suka yi sallah, suna daɗe.
Zaune bayan an idar da sallar suna roƙon Allah da ya ba wa Inna lafiya ya kuma sa musu dangana a zuciyarsu, su kuma ya yi tawakkali, su rungumi ƙaddara da ta same su, su yarda cewa hakan jarabta ce daga gare Ubangiji. Kafin daga bisani suka shafa addu'a suka fito daga masallacin suka koma cikin asibitin. Shigar cikin asibitin ya yi daidai da fitowar Dr. Khalid daga ɗakin da aka kwantar da Inna, wanda tun da limam ya shafa addu'a ya tashi don ya je ya ga ko sun farka. Tun kafin ya yi magana mama ta yi saurin tambayarsa da fatan dai sun farka ba tare da wata matsala ba, zuciyarta cike da fargaba abin da zai fito daga bakinsa ta yi masa tambayar. Numfashi ya sauke sannan ya ce, "Alhamdulillahi, sun farka kuma ba sa tare da wani matsala." Yana faɗin haka dukkansu suka sauke wannan nauyin ajiyar zuciya. "Yanzu kenan za mu iya shiga wajensu?" Malam ya tambaye shi haka. "Eh, za ku iya shiga yanzu. Allah dai ya ƙara musu lafiya da ƙwarin jiki. Ga wannan list ɗin, ku je pharmacy ɗin asibitin nan za a ba ku magungunan da ke ciki. Kuma insha Allah gobe da safe zan ba ku sallama." Ya faɗa haka tare da miƙa masa list ɗin magungunan guda biyu. Ɗaya na Inna, ɗaya kuma na Hafsa, kowannensu sunansa rubuce yake kan list ɗinsa. "Mun gode sosai likita, Allah ya saka maka da alkhairi, godiya muke sosai da kulawarku," malam ya faɗi haka bayan ya karɓi list ɗin daga hannunsa. "Ba komi malam, ai aikinmu kenan na taimako tare da ceton rayukan al'umma," Dr. Khalid ya faɗi haka. "Tabbas maganar ka haka ne, amma ya zama dole mu yi maka godiya. Don uzurinka ka tsayar ka zo asibiti don mu. Fata na Allah ya sanya alkhairi a auren da likita zai yi, ya kuma ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba." "Amin summa amin, mun gode sosai da addu'arka. Ni zan tafi amma zan dawo bayan an yi sallar la'asar. Nurse Nusaiba za ta ci gaba da ba su kulawar da ya dace." "To shikenan, Allah ya kiyaye hanya ya kuma kare ka daga sharrin dukkan abin halitta." "Amin amin." Yana faɗin haka ya sa kai ya fice, zuciyarsa cike da matsanancin tausayin malam da iyalinsa. Da kuma amininsa wanda shi ma ke cikin tsantsar damuwa saboda matsanancin son Hafsat da ke zuciyarsa. Gashi mom ɗinsa ta ce aure ba shi ba aurenta. Shi ya yi deciding cewa ba zai faɗa masa halin da take ciki ba yanzu, don ya san idan ya ji wannan mummunan labarin tabbas zai iya zuciyarsa za ta iya bugawa, wanda ba zai yi fatan faruwar haka ba. Buɗe motarsa ya yi zai shiga ya ji an yi masa sallama, amsawa ya tare da juyawa, risinawa ya yi suka gaisa da dad ɗin Faisal wanda shigowarsa asibitin kenan. Ce masa ya nan aka kawo Hafsat ko? Ya ce masa eh. Jagora ya masa har ƙofar ɗakin da aka kwantar da Hafsat, godiya ya masa sannan ya juya ya ficewarsa. Knocking ya aka bashi izinin shiga, sannan ya shiga bakinsa ɗauke da sallama. Mama wacce ke zaune kusa da gadon da take kwance ta tasa Hafsat gaba. Hawayen tausayinta sai sharara yake daga idanunta, ba ƙaƙƙautawa ta juyo ta amsa masa. Kama hannunsa ta yi bayan ta amsa masa sallamar suka fita. Hafsat da ke kwance idanunta a rufe kamar wacce ke bacci. Tun bayan shigowar malam da mom bayan sun yi mata ya jiki ta yi kamar bacci ne ya ƙara ɗaukanta. Ganin haka malam ya ce bari ya je ya duba Inna, dan ɗakin suka fara shiga. Ita kuma ta zauna wajenta ta buɗe idanunta tare da fashewa da wani matsanancin kuka. Don yau ta tabbatar da abin da take zargi gaskiya ne. Suna fita ta sake tare ta fashe da wani matsanancin kuka, cikin ruɗewa ya shiga tambayar ta abin da ke faruwa. Sai da ta kuka mai isarta sannan ta tsagaita ta kwashe komi ta faɗa masa, zuciyarta sai ƙuna take, sai shashshekar kuka take. Mutuwar tsaye yayi don maganar ta mugun taɓa masa zuciya. Rintsa idanunsa yayi don jin yadda zuciyarsa ke harbawa. Kasa ce mata komai yayi, ita kuma sai shashshekar kuka take saukewa. Faisal ne ya shigo ya tarar da su cikin wannan hali don dad ɗinsa ya sanar da shi rashin lafiyarta. Don lokacin da mom ta yi kiransa ta faɗa masa suna tare. Cike da ruɗewa ya shiga tambayar su me ke faruwa, ya gansu. Ya buɗe baki zai ƙara magana amma bai kai ga furta magana ba ya ji saukar mari a fuskarsa. Wanda marin nan sai da ya sa ya gigice kuma kumatunsa ya ji azabar da take shiga. Ji kake tas tas marin da mahaifiyarsa ta sauke masa. Nan take ya daina ji na ɗan wani lokaci saboda gigitaccen marin da mama ta saka masa. Sai bayan sakanni jinsa ya dawo cikin tsananin ruɗewa da gigicewa ya kalle ta jin abin da ke fitowa daga bakinta.
Banza shashasha wanda bai san inda yake masa ciwo ba, tar da halinka kai da kai sanadin rushewar farin cikin bayin Allah, ka kuma wanzar da damuwa cikin zukatansu na har abada. Kasa ƙarasa maganar da take yi ta yi saboda wani kuka da ya ƙara kubce mata, zuciyarta cike da tsantsar takaicinsa, ji take kamar ta rufe shi da duka. Faisal wanda ke tsaye yana sauraron ta, idanunsa suka kaɗa sun koma jajir da su. Jikinsa yana rawa, ya rasa ta inda zai yi fara. Haka yake jin abin da ke fitowa daga bakin mama, wanda shi san bai fahimci inda maganar ta dosa ba, amma tabbas ya san laifi babba ya aikata wanda ya sa ran mama ya ɓaci. Haka zancen zuci da yake bari da sauri tare da ɗago kansa, wanda tun fara maganar ta ya sunkuyar. Lokacin da ya ji ta fashe da kuka, ya kama hannunta da nufin ya rarrashe ta tare da tambayar ta laifin da ya yi. Cikin tsananin ruɗewa da kiɗimewa, sauran fusge hannunta ta yi cikin tsananin fusata tare da nuna su da ɗan yatsarta ta ce, "Idan kana son kanka da arziki, ka fice daga nan ko ranka ya yi mummunar ɓaci." Ta faɗi haka cikin hawaye, zuciyarta cike da wani matsanancin takaici. Muryarsa na rawa ya ce, "Dan Allah." Bai kai ga ƙarasawa ba ji ya yi ta daka masa wata gigitacciyar tsawa tare da cewa, "Na ce ka ɓace min daga ganina yanzun nan tun kafin ranka ya mugun ɓaci." Ta faɗa haka tana nuna masa hanyar fita da hannunta tare da kawar da kanta ga barin kallonsa. Ba shi kaɗai ba, ko dad ɗinsa da ke gefe tsaye jikinsa a matuƙar sanyaye, shi ma idanunsa sun yi jajir saboda tashin hankali, zuciyarsa cike da mamakin sauyin matar tasa lokaci ɗaya daga mai sanyin hali zuwa zafin zuciya. Lallai mai haƙuri bai iya fushi ba. Sai da ya ɗan razana da gigitacciyar tsawar da ta daka masa, cikin tsananin gigicewa da ruɗewa ya yi saurin ficewa. Hawaye ta ci gaba da zubarwa bayan ya fita, zuciyarta sai ta farfasa take, sai huci take, kana ganinta ka san tana cikin tsananin fusata. Shi yasa ta ce Faisal ya fita don za ta iya masa illa, don a zuciyarta cike take da takaicinsa. Tabbas ta san shaiɗan ya so ruɗar da ita, don duk lokacin da mutum yake cikin fushi to shaiɗan yana amfani da wannan dama wajen sa mutum ya aikata abin da zai yi da na sani aikata shi bayan ya sauko daga fushin da yake. Nan take ta nemi tsari daga shaiɗan wajen Allah tare da faɗin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ana son musulmi ya faɗa haka a duk lokacin da yake cikin wata damuwa. Insha Allah, Allah zai yaye masa damuwarsa. Allah ya sa mu dace, amin. Da ƙyar dad ɗin Faisal ya ja ƙafarsa kamar kazar da ƙwai ya fashe mata a cikinta, ya ƙaraso inda take jikinsa a matuƙar mace. Cikin sanyin murya ya shiga rarrashinta tare da bata baki da ta yi haƙuri ta bar fushi da shi, don fushinta gare shi ba zai masa kyau ba. Ta yi haƙuri da tawakkali da ya san su da ita, kar ta bari shaiɗan ya yi galaba a kanta. Malam ko yana shiga ɗakin da Inna take, ta fashe da wani matsanancin kuka mai tsuma zuciyarta duk mai sauraro. Girgiza kansa malam yayi, ƙwalla na ciccikowa daga idanunsa. Shi ma dauriya kawai yake dan ji yake shi ma kamar ya fashe da kuka ko ya ji sauƙin raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa. Cikin tausasa murya ya shiga kwantar mata da hankali tare da nusar da tunatar da ita dole musulmi mumini ya yarda tare da rungumar duk wata ƙaddara da ta same shi, kuma yarda cewa haka jarabta daga Ubangijinsa mahaliccinsa komai da kowa. Kuma me yasa abu ya faru da kuma komi yana faruwarsa a duk lokacin da ya so. Don haka ta zamo mai tawakkali, ta fawwala wa Allah komai. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ne ya dakatar da magana da yake, ya ba da izinin shigowa. Mama tare da dad ɗin Faisal ne suka shigo, sallama ɗauke a bakinsu. Miƙa wa juna hannu suka yi suka gaisa bayan ya amsa musu sallamar da suka yi. Jajinta abin da ya faru dad ɗin Faisal ya shiga yi yana mai zub da hawayen tausayi tare da ƙara neman yafiyarsu. Maɗan shi a ganinsa shine silar duk abin da ke faruwa. Malam ya ce masa kar ya damu, daman su sam ba su riƙe su ba, don Allah ne ya ƙaddara cewa ba makawa sai hakan ya faru.
Godiya sosai ya shiga yi masa tare da ƙara ganin ƙimarsa da tattakonsa. Nan take ya ji a zuciyarsa dama a ce cikin da aka samu ta hanyar aure ne, da sai ya fi kowa farin cikin haɗa zuri'a da zai yi da mutum mai matuƙar kima da dattako kamar Malam. Nan take ya ji wani matsanancin son da tausayin abin da Hafsat za ta haifa ya mamaye duk ilahirin zuciyarsa. Fita Malam ya dan ya je ya karɓo magungunansu a famasi ɗin asibitin kamar yadda Dr. Khalid ya faɗa. A ɓangaren Faisal kuwa, cikin tsananin tashin hankali ya shiga motarsa, kasa tada motar yayi, kansa ya kifa kan sitiyari ɗin motar. Maganganun mama ne ya shiga dawo masa a zuciya tare da yin nazarin su. Zuciyarsa ce ta yi wani irin bugawa lokacin da wani abu ya ɗarsa a zuciyarsa. Bayan ya nutsu ya yi nazarin maganganun mama, hannu ya aza a kansa bayan ya ɗarsa abin a zuciyarsa ya ce, "Wayyo Allah, kar Allah dai ya sa abin da ya ɗarsa a zuciyata ya tabbata, da ko na gama cutar ta har abada. Tabbas na cancanci mama ta yi min fiye da abin da ta yi min yanzu. Anas, ka cuce ni. Ina matuƙar da na sanin tare da nadamar yin biye maka da na yi. Gashi yanzu ka kai ni ka baro. Allah ya isa tsakanina da kai." Wani irin kuka ne ya ci masa zuciya rasa cike da nadamar abin da ya aikata. Sai da ya yi kuka har ya ƙoshi sai ya tsagaita. Ji ya san ba zai iya driving ba don wani irin sara kansa ke yi masa. Hannunsa na rawa ya ɗauki wayarsa ya shiga kiran Hashim. Yana ɗauka ya ce masa ya zo ya same shi a asibitin Dr. Salim. Ce masa ya gashi nan zuwa yanzun nan. Suna katsa wayar ya saurin tashi ya ɗauki key ɗin motarsa ya fita, don da jin yadda muryarsa ke rawa ya san aminin nasa na buƙatar taimako cikin gaggawa. Masu sauraron mu, kada ku shagala, Autar Soyayya YouTube channel suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri na sauraro cikin nishaɗi wanda muke cikin littafin nan Ina Son Ta Haka. Kada ku manta ku bibiyi shirye-shiryen mu da sauran littattafan da muke kawo muku kai tsaye wanda masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, ban tausayi, zalunci, tsantsar soyayya tare da abubuwan al'ajabi, sannan kuma uwa uba darasin rayuwa. Sannan akwai gyara da kanki, akwai kuma kiwon lafiya, sannan akwai shirye-shirye daban-daban, bambancin soyayya da sha'awa, akwai tsakanin so da soyayya, akwai tarihin annaba 25 da aka ambace su a Ƙur'ani mai girma, duka suna ɗauke cikin Autar Soyayya YouTube channel. Akwai littattafanmu kamar Adandi, akwai littafin Auren Bazawa, littafi wanda ya zo da salo wanda bamu taɓa jin irinsa ba. Sannan akwai littafin Hassana da Usaina mai taɓa zuciyar mai sauraro labarin. Kasance tare da mu, ku kuma ci gaba da bibiyar mu, ku yi mana comment, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Muna murnar zagayowar watan da aka haifi ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, muna muku murna kuma muna godiya. Ku ci gaba da bibiyan mu.